Salamu alaikum. Alhaji. Alhaji.
Allah
Barka da zuwa.
An fito?
Wai na dan kewaya ciki ne, an shiga bayi.
To sannu.
Yauwa, sannu.
Na gajiya.
Sannu da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta mana.
Alhaji.
Na samu labarin shi yasa na zo gurinka.
To, Masha Allah. Masha Allah.
To na zo da larura da matsala.
To, Allah ya mana magani.
Eh, Amin ya rabbi.
Na'am.
Masha Allah. To ina zuwa malam. Na'am.
Me haka? Wannan ai ƙasa ce.
Da ita nake tafi. Ina so ka duba ka ga matsalata, kai min maganinta a yanzu.
An ba na aiki da ƙasa. Mu tsarin yadda muke yadda yake. Duk mutumin da ya zo da buƙata, Allah muke gayawa mu roƙe shi a samu biyan buƙata. Idan ya so Allah zai amsa maka. Idan bai so ba zai jirkinta maka bukatarka, don ba wata addu'a da kake wa Ubangiji ta faɗa a banza. Sai a samu biyan buƙata a gaba insha Allah. Alhaji.
Kana nufin baka da ilimin bugun ƙasa?
Sam sam.
To a koma makaranta.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Ai mu da malaman haske muke mu'amala, ba ma yi da na duhu. Yaushe zan tsaya kana ta addu'a buƙata ban san lokacin da ta biya ba? Baka san matsalata ba.
Alhaji.
Na'am.
Wa ka bar mota kuma?
Au, haka akai, haka akai.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kina da buƙata komai tsananinta, ki gaya wa Allah zai miki maganinta.
Dakata nan bakar munafuka. Me kuke faɗa ke da mijina a ɗaki jiya na ji ku kuna wani kuskus a ɗaki? Da ke fa nake ki ɗago ki kalle ni kina wani tsunkuyar da kai ka ce wani tsoho sai ka ce wani saniyar ware. A'a. Kamare ni.
Na mare ki. Ke bari in gaya miki. Shiru shiru ba tsoro ba, ba tsoro ba ne. Wallahi, wallahi kika ƙara min irin wannan abu sai na baki kashi a cikin gidan nan.
Lallai ma kin ɗauko dala ba gamo gaskiya.
Idan na kashe.
Wato abin da yake tafe da ni, na farko dai suna na Dr. Bala Bashir.
To,
Ni ne zaɓaɓɓen ɗan majalisa na tarayya na wannan ƙaramar hukuma.
haka. Eh, gashi nan na gani kuwa.
To abin eh
Amma kuma sai ta bani Balabe. To ina ga balan ne dai.
eh yawa.
Eh, to, eh, ina jin ka.
Allah gafarta malam, yau kwana na ɗaya kusan kwana na 14 ina zuwa.
Haka.
Ban samu ganin ka ba. Sai yau Allah ya ba da ikon da ganka.
Ya kai.
To ka san kakar zaɓe ta zo, kuma so muke mu koma mai maimaici. To Allah cikin ikonsa ga mutane kowa gabas da yamma kudu da arewa kowa ya taso so yake yi sai ya gaji wannan kujera ta, ni kuma so nake sai na zarce. A duba da ina so.
Ga su nan kuwa. A ga su nan kuwa. Da kare-kare, da angas, da kanuri, da fulani. Ga su nan duk da wannan kujera ta suke nema kaga su. Kaga su. A'a, a'a, a'a. Wato abin da yake faruwa.
Allah gafarta.
Wannan kujera taka ai sun kewaye ka gabas da yamma kudu da arewa ta sama ta ƙasa. So suke sun karɓe ta. A cikin irin bayanin kuma da na gani yadda ƙasa ta yi min bayani, sai iza mana gashi nan kai dai kana so ka koma har kana kasa bacci.
Gaskiya gaskiya ne.
Jiya ga dukkan alamu Abinci ka ci mai ruwa ruwa, ina ga mafura ce kawai ka kwanta. Eh, gata.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne malam.
To amma wannan kujera taka, in dai ka bi sharaɗi ka tsaya aka yi aikin da ya kamata, ai kamar ka koma ne.
Insha Allah zan bi sharadi.
Ai kamar ka koma ne.
Zan bi sharadi.
Babu wani abu da yake gagara in dai ka shigo nan, to za a tabbatar da shi.
Alagafarta malam. Menene sharaɗin a faɗa min in ji?
An shirya?
Ai da ban shirya ba ba zan zo nan ba.
To wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Abu da kamar wuya gurguwa da auren nesa, ba za a ce wani sharaɗi ba ne mai wahala. Kaga da farko dai za a jera kwana 7 so 3 za a yi, 7 so 3, 7 so 2 so 3 ce.
21 kenan.
Kullum za a yi aiki.
Na'am.
Bakwai ta farko,
Allah gafarta malam.
wato a kowace rana a cikin kwanakin nan bakwai za a nemi ƙatoton rago balami wanda za a yanka shi.
Na'am. Wannan mai sauƙi ne.
Idan ba a samu balami ba sai a nemo uda irin wanda gabansa bakin nan ko ja, wanda shi za a yanka.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Ana gama wannan bakwai ta biyu da za ta zo, za mu nemi aurakin jakai aƙalla guda bakwai wanda kullum za mu yanka ƙwaya ɗaya ta baya.
Yayi.
To sai kuma tsabar kuɗi aƙalla ₦100,000 wacce za a baiwa yara domin gabatar da aiki.
To babu matsala.
To wannan shine bayani.
Wannan duk mai sauƙi ne malam.
Eh.
Yanzu abin da nake so a haɗa lissafi.
Eh.
Ko da yake ma in zai zama da ɓata lokaci miliyan 2 za ta yi. Kuma kai bayan ka gama kar ka damu hannunka a romo.
Iye?
Eh, baka da matsala.
Ina Bala, ka koma kan kujera. Hayya, bakwa, bakwa car, bakwa car, bakwa, bakwa, bakwa car, bakwa car, kai, a, bakwa car, bakwa car, bakwa, kaca, kaca, barkwata car, bakwa, bakwa.
Ana gaba sha ba matsala.
Ai Bala ka koma. Ai Bala ka koma. Wayancan raguna idan muka ware ₦50,000 50,000 sau bakwai ya isa.
Eh, shikenan.
Kowane rago ɗaya domin ingantacce za a samu. Jakai kuwa da ka tafi nan ƙasar Zaria akwai wani gari wai shi Bomo, akwai jakai a wannan garin.
Shikenan.
To wannan gari Bomo in ka shiga kana zuwa gidan madaucin Zazzau kai gaisuwa hakimin Bomo, to za ka kai kasuwar jakai.
Na
Duk inda ka nemo jaki ɗan 25 ya isa sai ka yi so bakwai. To ga 100,000 can sai ka yi murna kurin ka ajiye mata.
miliyan 2 dai ta isa.
Hiye! Bakwa, bakwa, bakwa car, bakwa car, bakwa, bakwa, bakwa car, bakwa. Ai Bala, ai shikenan Bala.
Ba ana gaba ta malam.
Ai babu komai. Eh.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Ah, To ai ni gidanku za ni.
Ni ma gidanku za ni.
Ah, to shikenan tunda mun riga mun haɗu a nan kuma ai shikenan.
Sai mu tsaya mu yi maganar da za mu.
Ai ni yanzu ƙawata nan ji nake kaman kin kai ni Maka.
Ina mutum niyat?
To, tun yaushe na kaɗa ta? Ai malam mai nasara ya san kan aiki. Kai. Tun yaushe na kaɗa ta bi duniya.
To, haka yayi dai.
To, mu je ko mu ƙarasa.
Wanda bai ji bari ba.
Ƙawata, waya na ga sai ramewa kike ne, wai me ke faruwa ne?
Wallahi ke dai akan maganar nan ce dai har yanzu.
To wallahi kar ki yarda wata ta zo ta fita da ke daga cikin gidanki. Domin in baki gaske ba kina zaune za ki ga wata ta zo ta fitar da ke daga cikin gidanki ko baki shirya ba.
Ke dai bari kawai. Wallahi lamarin sai ƙara girma yake, na yi na yi har na gaji na zuba wa sarautar Allah ido.
Kin ji irin ta sai ka ce ba mace ba? Ba kya ga yanda na tashi a gidana sai abin da nake so ake yi. Ina da mai baki shawara domin ke ma ki tashi tsaye ki nemo naki nasara a wajen Malam Mai Nasara.
Malam Mai Nasara. Waye kuma Malam Mai Nasara ƙawata?
Malam Mai Nasara mutum ne mai ɗimbin ilimi da ya sha bamban da sauran malamai. Taimakawa mutane shine aikinsa. Kawar da matsala, samun walwala shine burinsa.
Na shirya komai akan biyan buƙatata, zan iya yin komai akan kishiya. Domin rashin ta kuwa shine babban burina a duk faɗin duniya.
Shikenan, yanzu yaushe kike so mu je?
Ni a shirye nake ma, gobe ma mu tafi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Yawwa.
Honorable, honorable, honorable. A ayo ai a yo ai ka sani. An kammala komi kawai tura za ka yi a karɓa. A ƙwarai da gaske. To. Au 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 mota. Honorable, honorable. A to fanda nake so. Eh, fanda nake so. Eh, duk wacce ka zaɓa. Na ba maka zaɓi. Honorable, honorable. Ka tura karɓa. Yawwa. Hajo? Yaya kun shigo? To sannan ku. Yawwa, wannan ita ce kawai take da bayani? To shikenan. To ina zuwa. Ca! Ina Zainab. Babu shakka kowa da abin da ya dame shi. Kuma kowa da kiwon da ya karɓe shi kamar yadda mu Hausawa muke faɗi. Wato gini.
Lallai ruwa baya tsami banza malam. Maganar samun arziki da harkar buɗewar kasuwanci a toshe ta malam, na kwammaci zama cikin bakin talauci da mijina ya ƙara min kishiya.
Lalle yarinya kin shirya. Kin shirya tunda kika faɗi wannan bayanin. Kuma duk abin da ya kamata a miki to a nan za a yi miki, za a share miki hawaye. Wannan mai sauƙi ne. Eh, babu komai. Rubutu ya nuna mana cewa taurarin ki sun yi duhu. To da yana za a yi miki aiki a wanke kiki fita tas a cikin jama'a, to shine abin da kawai ya rage za a yi miki. Wannan mai sauƙi ne. Idan har kun kai ga shiryawa, kun fahimta? To duk abin da ya kamata ku gabatar za ku gabatar. Za ku kawo turare Binta Sudan wanda aka haɗa shi da marmus da kuma ciyawa kallon kowa. Sauran abin da ya rage kuma wannan aiki na ne. Tunda ba wani abu ne wanda zan ce ya gagare ku, domin kaza ce za a kawo baka irin rikakke na wata shekara mai wake-wake, sai kuma a kawo wato kwan sauro wanda ba shi da kwaiduwa a ciki, to shi za a buƙata. Wannan duk abin da ya kamata a gabatar za a gabatar.
Malam, wasu na san su amma kuma wasu ban ma taɓa jin sunansu ba.
Haka ne malam, abin da ya kamata sai a yi kur.
Wannan babu kwacar bakwa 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 cara bakwa cara bakwa bakwa cara bakwa cara bakwa bakwa haya kada cara bakwa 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 cara bakwa cara bakwa.
Menene haka? Inna lillahi wa inna kona mun garin za ku me faru haka ne? Ha, me haka ne wai? Me haka ne? Hannatu, Sa'adatu, me yake wannan ke faruwa ne?
Ai kowa ya san da tsohuwar zuma ake magani amma ba sabuwa ba.
Tsaftar tattabara yasa ake kiwon ta ba kazantar ta ba. Har kurin ina zo dai ki zo ki watsa min ruwa. Ai wallahi ko sai na rama.
Mu je dan Allah ya isa, mu je, mu je, mu je.
Wallahi tallahi bari ki ji in gaya miki. Yadda kowace 'yar iskar ta shigo cikin gidan nan ta fita, ke ma haka zaki fita ki bar min cikin gidan nan.
Mu je, mu je nace, mu je.
Kuma tsohon munafiki, tsohon algungumi, dama kai ne nan kake zuga ta. Wallahi na rantse maka da Allah ko mu zuba da ni da ku a cikin gidan nan, shege ka fasa dan halak sai yanka, wallahi sai ta bar cikin gidan nan. Ba dai mai nasara yana nan ba.
Malamin mata, malamin mata.
Haba Hajju, ki duba ki ga duk yadda ɗakin ki ya lalace saboda tsabagen bala'in kishi. Yau kina wajen wancan malami, gobe kina wajen wancan malami. To yanzu wa gari ya waya?
Kuskure aka samu ƙawata. Amma haka ba za ta ƙara faruwa ba in Allah ya yarda. Na gode da shawarar ki ƙawata.
Ai duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho.
Boka ba Allah ba, bai isa ya hana ba kuma bai isa ya sa a yi ba. To, ni dai zan koma. Idan mai gidan naki ya zo ki ce ina gaida shi, kuma idan amaryar ta fito ki ce ina gaida ta.
Ki gaida gida ƙawata, na gode madalla.
Ina gaida ta.
To na gode, ki gaida gida.
Kina da buƙata komai tsananinta, ki gaya wa Allah zai miki maganinta.
Yawwa. Rufe idanunka. Kama duk inda ka gaya maka a jikin carbin nan. Yawwa. To yawwa, to wannan ka gani. Kawo ka gani. A'a. Eh, lalle. Buɗe idanunka. A buɗe idanunka. Yawwa. Ai shi kenan. Yawwa. To kaga? Karbi. Kaga wannan? Wato za ka yi kwalli da shi ne. Ka gwala idanunka sai ka yi tozali da shi. Ka dubi mahudan rana ka kira sunanta sau uku. In taƙaice ma labari. In dai ka yi wannan, to ko 'yar jinjiniya ce yarinya karama mai shan nono a wajen uwa ta, ka yi mata wannan lakanin ka kira sunanta, ta saki nonon nan kuwa ta so ta so inda kake, ko da a cikin iska ne.
Ai ko malam za ta ci ubanta.
Ko kuma kai ka ci naka uban ba, ka kawo abin sadaka aka ce da kai.
Okay.
Yawa, a ci nan. To maza, a je a jarraba sa'a. Eh, maza a je a jarraba.
Okay.
Eh. To ai an samu rabuwa.
Awa na gode. Billahi lazi idan ta fito ni za ta saurara.
Billahi lazi za ta saurara. Billahi ta zo gida ta saurara.
Kaga, ka kauce, in ba ka kauce ba za mu tsinsa haka.
Idan ta zo gida ta saurara.
Kuma kauce.
Kai, kai, kai. Me haka? Kai. Me haka? Ya wannan ija wannan, wannan ija wannan, wannan ija wannan suka yi filin ƙwallo.
Wajen Rabi muka zo.
Gurin to gurin ƙwallo kuma gurin Rabi sai a mai mun da ƙofar gidan gida a kwata.
Na riga shi zuwa.
Dan ka riga shi zuwa sai me?
Na riga shi zuwa.
Na ji kai ma ka riga shi zuwa sai me kai ma?
Ƙarya suke, na riga su zuwa.
To ka riga shi zuwa duk ku bar nan gurin. Ku bar nan gurin. Ko ba ku ji?
Cewa aka yi ku bar nan.
Har kai dan ban tan ubanka ban nan gurin. Ka ci gaba ko ne ija wannan ija wannan wannan ija haka ake yi. Amma yadda gidan marki to ba zai yiwu. Bari an je in ci miki mutunci ke kuma. Ke Larai! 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 Larai!
Lafiya kake min kiran mahaukata haka? Ko ka yi gamo ne? Za ka shigo kana larai larai ko an yi gamo ne?
A'a, ni tambaya nake ina Rabi. Amma dai nema na zama dan iska wallahi tallahi. Ƙarfi jaji kaga matan ta mai ni buri boko. Girman Allah.
Na ji malam kana cewa ko ba magana kake ko me kace?
Cewa na ce dama in akwai wani abu da zan yi miki. Kada ki shiga ɗaki ki manta shi sa ne miki haka. Wallahi ki cikin da na kira.
Shiga, akwai sauran abinci a cikin ɗaki sai ka ɗauka ka ci.
To.
Kuma in ka gama ka zo ka je ka ɗibo mun ruwan da baka ɗibo mun ba da safe.
Wallahi na san ma karatun Qur'ani muka sa a masallaci. Allah ya da zan ɗibo shi. Abin da ya sa dama ban dawo ba karatun Qur'ani ne muka sa a masallaci. Lazibi kan masallaci. Kin san duk
Rashin za ka shiga ka kai abin da na ce maka ko kuma za ka tsaya ka nemin jawabi.
Zan shiga ranki daɗe. Allah ya sa tuwon dawa ne.
Kuma Mijinta ce. Lalle malam mai nasara. Aikin shi yayi daidai. Haka ake so. Yanzu na fara gara ka, na dinga gara ka kenan. Ina gara ka. Za ka gane shayin ruwa ne.
Masoyina.
Ku ƙyale da Allah.
Kai malam, ba fa tsoron ka nake ji ba.
Oke, ba tsoro na kake ji, to bari.
Ya kamata ka mutane sallama, musulmi fa fitar a wajen.
Sallama. Malami ne ya wajabta sallama. Kai baka da mutunci. Mutumin banza, mutumin waje. Wallahi sai na yi maganin ka, kai baka isa ka gaba na ba wallahi. To an yi walƙiya na ganka.
Kai malam, ba fa tsoron ka nake ji ba.
Ku ƙyale ni in kice shi.
Abokinka ne fa.
Wannan ai wannan ne aboki?
Ya kamata ku za ku saurare.
Wannan ai ba aboki ba ne ai.
Ya kamata ku saurare mu ai.
Abokin da yake nema ya hallaka rayuwata, yake zuwa yana min asiri a wajen malamai, shine aboki? To wallahi tallahi sai na yi maganin ka wallahi.
Ba fa tsoron ka nake ji ba. Abin ya ishe ni haka.
Ba tsoro na, to tunda ba tsoro na ƙyale ni in abin. Amma za ku bari in sa takalmi na ko? Za ku bari in sa takalmi na ko?
To ka dai kuna ganin dai cin mutunci da yawan wannan. Da me ya kama?
Kamata a ce kun sa wannan faɗa ya isa ya ce haka. Ya kamata
Ku dai ku ne shaida, kuna ganin dai abu.
Bakwa carabakwa carabakwa kayya carabakwa carabakwa bakwa bakwa carabakwa carabakwa a bakwa carabakwa carabakwa
Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi jin hoho ba.
bakwa bakwa a yayi a kai kai kai, ka tsaya inda kake mana, tsaya inda kake. Ka ga kai wannan haɗi yayi a yayi.
Malam, wallahi haka kurum na ga ta biyo ni a bakin titi tana cewa masoyinta.
Haba, na ce haba.
Allah.
A ka in fa ka taka da zan mare ka, in fa ka taka da zan kai zan mare ka kaji.
Gidan nan ba za ki bari yau ba. Na ga miki sakin gidan nan. Sakin gidan nan ba. Mu je, mu je. Mu je. Sakin gidan nan. Kawai ina zaman gida, ina zama na lafiya a cikin gidan nan. Haka kawai ki zo min da inna lillahi wa wani irin abu ne wannan? Eh? Kawai ina zaman lafiya na a gidan nan kawai ki bani tashin inna lillahi. Wai
Dama na gaya maka. Wannan yarinyar muguwar munafuka ce. Gashi yau dubu ta cika. Sai a tafi gida a je a ci gaba da zawarci ko za a samu wani mijin a aura, amma dai ba nawa mijin ba. Wayyo Allah mai nasara yayi. Mu je ka ga duk kayi gumi ma garin dukan wannan jakar. Sannu.
a je can.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Haka kawai? Yaushe za a yi haka? Kullum ya kama dukan ki sai ka ce jaka bai isa ba wallahi. Akan me? Haka kawai to in banda ma halin mutuwa mai yankan ƙauna ina ke ina wani barmi. Bai isa ba. Da ni yake zancen. Haka kawai?
Ina da tabbacin cewa ba laifinsa ba ne. Don haka kar a masa hukunci akan laifin da bai san ya aikata ba.
Me kike faɗa? Mahaukaci ne shi? Ko ka kara hauka ne ya cije shi da zai dinga dukan ki kaman baiwarsa? To bai isa ba.
A iya tunanina, Ban taɓa samun sa duk waɗannan halayen da kika lissafa ba. Matarsa Hannatu ita ce ke da hannu a duk wannan abin da ke faruwa. Domin kuwa ta faɗa min gar da gar cewa ba matan da ta isa ta shigo gidan ta yi kishi da ita. Kuma duk wadda ta shigo gidan sai ta fita. Da na yi bincike na gano cewa ni ce mace ta tara da suka fice a cikin gidan.
Eh. Allah sarki, jiya ba yau ba, wai tsohuwa ta tuna kwanan turaka. Da ni yake zancen. Bai isa ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Taɓi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Usman, ɗauki kajin nan maza a dafo su.
Na'am.
Soyawa ba za a yi ba miya ba.
Yanzu za a je a soyo su sai a dafa su a kwano.
Yawwa, je ka.
Lafiya lau. Kai ku miƙe, ku miƙe. Sake dawowa kuka yi? Eh?
A ba mun zo mu sulhunta kanmu ne.
Dawa. Dawa za ku da shi.
Da ni da shi tsakaninmu da Rabi.
Me ya hana ku kuma sulhuntawa tun a can gida?
Ina so ta zaɓi ɗaya a tsakaninmu.
Au. Eh, wannan lissafi na ku yi daidai, gaskiya ne. Duk da cewa fa ni na haife ta. Na datse magana amma kuka dawo sannan sai an zai dawo da ita kenan an kira wata ta tantance ko tsakanin ko? Ba shi kenan ba komai. Ba wani abu. Eh. Banzaye. Ina ubanta. In daɗe magana sannan ku zo mu kuce mu wai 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 ka ta ku tantance. To ai na sai ku tsaya tantance ku. Da na gaura mutum taɓarya sai a tantance shi a asibiti, a ganin asibiti. Ina gabza ma taɓarya sai likita ya tantance ka kan gado. Kana da rai ko ba ka da rai?
Ƙawata, al'amuranki na burge ni, amma dai kin mori malami, wai me sirrin ne?
Ke dai bari ki ji ƙawata. Kin ga a cikin doron ƙasar nan akwai manya-manyan malamai waɗanda idan suka yi maka addu'a karɓaɓɓiya ce. Kin san menene? Ba zan bari wata tsinanniya ta shigo cikin gidan nan ta zo ta raba ni da mijina ba yadda nake ƙaunarsa. Ke ba zai fa yiwu ba.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Amma dai ai kaga baƙuwa a zaune ko? Ba za ka iya gaishe ta ba ka zuba min ido?
Ina wuni?
Ina wuni?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Sai ka ɗiba. Ka kai kicin ka fara gyarawa kafin in shigo ka yi min wanke-wanke.
A cire hancin tumatirin duka da tattasan?
Na gaya maka ko?
Malamin mata, malamin mata.
An gama da shi tuntuni.
Allah ƙawata.
Ina jin ki.
Dama zuwa na yi in ƙare maka godiya saboda aikin nan ya yi sosai. Cikin gidana ma sai abin da na ce.
Wato babu abin da muke da buƙata dama mu irin mu yi aiki mu ji an ce aikin ya tabbata an sami yadda ake so. Ni mai nasara duk wanda na yi wa aiki ban taɓa ganin mutum aiki ya je ya dawo ba ya ce mun gashi ba haka ba ko ya ga ba daidai ba, ba taɓa yin wannan ba. Maganar wancan ɗaya aikin naki kuma za ki kawo bakar agwagwa da farar tabara sai kuma haɗu da gasasshen zabo domin aikin ya tafi yadda ake so.
Malam, ashe kuma kukan ji kwaɗayi ashe.
Ai ba ni zan ci ba.
Shi sa nace da ke bakar agwagwa da farar tattabara abokan aiki su za a baiwa. Abin da kawai ya rage kadai wannan gasashen zabo shine abin da ma za mu yi habzi da shi domin aiki tafiyan da ake so ƙwarai da gaske.
To shikenan malam, zan kawo insha Allah. Ni zan koma gida.
To a gaida gida, a gaida gida. Bakwa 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 cara bakwa cara bakwa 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 cara bakwa cara bakwa bakwa. A ka zabo.
Nasir, na tsane ka, ba na son ka, sai ka sake ni, ba na son ka.
Kin ga ki la'akari da mutunci na da kima ta za su zube da mahaifinki idan har kika koma.
Ina so in sanar da kai cewa aure tsakanina da kai ba zai yiwu ba.
Me kike nufi da wannan maganar ta?
Gwara da taimaka domin ko ni ba zan barka ka aure ta.
Me yasa kai mun haka? Me yasa zaka ci amana ta?
When a volcano erupts, certainly some people fall victims. Bono Movies brings forth its maiden movie, Tarayya.
Yanzu kin zama jini na jikina, mun riga mun fahimci juna. Shi tsautsayi baya wuce rana. Ke kina da mutunci ne alfahari na ji na gani sannan kuma na kake.
Tarayya.
Me yasa kullum baki da aikin yi sai dai ki riƙa ɗauko magana da ta da zaune tsaye?
Ya kamata mu tafi asibiti saboda mu gane wani tsinanan ne ya mata wannan cikin.
Ban sake ba. Soma.
Forced to live under same roof, a scandal evolves within a family, shattering their happiness. What becomes of them? Find out in Tarayya, an Aminu S. Bono movie starring Ali Nuhu, Tahir Fagge, Rahama Sadau, Ummi Shehu Isa, Babala Hayatu, and Isa Feroz Khan. Story and screenplay by Nasir Mead, produced by Abubakar Bashir Maishadda, co-produced by Nazir Danhajia, and directed by Aminu S. Tarayya, Tarayya.
Nasir, kana nufin cikin nan bai zube ba kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita, za a iya zubar da cikin nan cikin sa'o'i 12? Ba matsala.
Likita, ba zai yiwu ba. Ba ma zai yiwu ba. Ina son ciki na. Ina son in ga ya fito ya ji ɗumin mahaifiyarsa kamar yadda kowanne ɗa yake ji.
Taimaka mana, ki dubi soyayya da ke tsakanin da
Ba zan iya ba.
Yanzu ashe abin da ke so faru da ni kenan? Mutunci na ya zubi a idon duniya? Miliyoyin mutane su kyamace ni? Makiya na su samu abin da suka jifa na da shi suna mun dariya?
Kana nufin na taimaka wajen aiwatar da kisan kai?
Na ɗauka cewa farin ciki na farin ciki. Damuwa ta damuwa ki ce, ashe yadda na ɗauke ki ba har kika ɗauke ni ba.
Sai kin buɗe abin da yake damun ki a cikin gidan nan kowa ya gan shi. Idan kika tilasta akan sai na furta abin da kike so ki ji, ya fi damun ki fiye da kowa a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi sai kin furta abin da yake damun.
They have waged a war. See the results in Tarayya as it comes your way soon.
Alhaji ya gano mangwaro a gidanka, ya hango shi ya nuna, yake son ka ba shi izini mangwaron nan ya tsinko shi na ya zama nasa.
To ai ni tun da nake ban taɓa shuka mangwaro a gidana ba, amma dai
Kaza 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 dan wace sokon ne kai?
Sokon gidanku ne.
Shikenan.
Gantalaliya, yar akuya, mai yawon tsiya, mai bin gidaje, mai shaguna shaguna, daga ina kike?
Wallahi umma babu inda na bi, yanzu nan aka tafi.
To ke girkin ne aka ce ki yi shine ba za ki ba, bai waki ce kiki so ta yi miki?
Dan Allah gogo ki bari, wallahi in na dawo zan yi.
Kuma makaranta ce ba za ki ba, aiki ne sai kin yi min.
To ni ma wallahi gogo na tara kayan tudun wanki na in gaya miki na sati 3.
Wallahi yanzu makara zan yi.
Wani abu da kika shiga Allah yana sani, Allah yana gani, Allah shi zai baki mafita.
To mu gudu mu bar garin mana.
Dakata.
Au.
Haba Amina.
Maza ka shiga cikin gida.
Hali Dubu Movies su suka kawo muku wannan shiri don tallatawa. Auren bashi.
Na saba da saurayi kuma mai ji da ni, ya zo ya kula da ni mai kyan ra'ayi,
Bashi.
Allah ya isa tsakanin kin cuce ni kuma kin ci amana ta. Tashi ki bar min gidana.
To na san ba zan fita ne kaɗai ba sai tare da Alhaji, ko zaka zauna a nan ne?
Ina na ga wajen zama.
To mu je gaba da ita.
Auren Bashi.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To salati 10 10 ga Annabi jama'a.
Wallahi kana ƙara sawa sai na fille kanka da wannan abin. Amma Bala babanta ne fa yake magana.
Lallai wannan abin akwai abin mamaki gami daban al'ajabi. Shiryawa Albert, ba da umarnin shirin Usman Adam, yana nan fitowa.
Shi daman wannan shine irin sakamakon da soyayya take zuwa da shi a rayuwa. Ashe haka take azabtar da mutane, haka take gigita rayuwarsu.
Ya za in ga hoton Nabila wacce take a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aura? Ya za in shiga in ga suturata da dukkanin abubuwana da suke wancan gidan da na baro, in sake ganin su a nan wurin?
Whoever stand by God have no loss, no lack, and no limitation.
Yaya aka yi na zama ɗansu da ya rasu? Yaya aka yi sunana da kamannina ya zo iri ɗaya da na ɗansu?
Ka yi watsi da duk wani zarge-zarge da zuciyarka take saka. Ka yi amfani da abin da idanunka ya gani maka yanzu.
Zan iya jure komai a rayuwata, amma ba zan iya jure rashin ganin ka ba.
Bayan dukkan abubuwan da suka faru tsakanina da ku, da wahalhalun da kuka bani, yanzu ma ku ƙara biyan ne domin ku saka ni a cikin wani sabon tashin hankalin.
Babe International, after overcoming the success of Umar Farouk, Isna and Abdul Malik, now comes with another complicated mystery, Abubakar Sadiq.
Ya Allah, ka sake bani Abubakar Sadiq bayan na rasa Abubakar Sadiq.
Ya kai kika san sunana?
Ya sunan ku zai zo ɗaya, Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq.
So riƙe mini ƙauna, kar ki sakar mini, na buɗe miki raina, zo ki shiga.
So riƙe mini ƙauna, kar ka sakar mini, na buɗe maka raina, zo ka shiga.
Abubakar Sadiq.
So asali na satin farko kallon nune bawa, sai lafazi mai daɗi kalmar so ai furtawa. In ra'ayi ya zo ɗaya soyayya ai kullawa, ranki nake da buƙata ko zan samu shiga.
Sa! Me kike nufi? Kina nufin za a haɗa baki da ke a cuci?
Abubakar Sadiq. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Co-producer Abba FKD. Produced by Abba Abubakar Babaye.
Yaushe waɗannan abubuwan suka faru da ni? Yaushe na mutu? Gaskiya ba ni ba ne.
Kin san wani ɓoyayyen sirri akan Abubakar Sadiq?
Abubakar Sadiq. Abubakar Sadiq.
Wane ne mahaifinka Abubakar?
Kai ne mahaifina.
Abubakar Sadiq. Waye mahaifinka?
Kai ne mahaifina.
Abubakar Sadiq. Directed by Ali Gumsa.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kina da buƙata komai tsananinta, ki gaya wa Allah zai miki maganinta. Wanda bai ji bari ba, ba zai ƙi jin hoho ba. Mata ku ji tsoron Allah ku tuba.
Malamin mata, malamin mata, malamin